من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wusatu, Abuja, don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Ash-Shama'il al-Muhammadiyya na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmidhi rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai, ya ba mu ikon fassara daidai, ya ba mu ikon aikata daidai. Muna roƙon Allah ta'ala ya samu a cikin bayin da maganganun su ke dacewa da ayyukansu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa dukkan abin da ke cikin littafin na umarni ya ba mu ikon aikatawa, abin da ke cikinsa na hani, ni da ku, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon hannuwa daga gare shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ƙauna da biyayya da soyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ba mu ikon makwabtansa a gidan aljanna tare da iyayenmu da malamanmu.
Amin.
A yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 62. Muna 21 ga watan Safar, hijira shekara ta 1442 ko? Insha Allah muna babi na 40. 1441, muna babi na 40, babu ma ja'a fi ibadati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Gabanin karatu, babu laifin mu laika tambayoyi yadda aka saba, ko guda ɗaya ko biyu. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya ji kan iyayenka da malamanka. Amin ya hayyu ya qayyum. Na gode. Malam, kamar mai iyalai da yake yawan tafiya, kamar adadin wata nawa ne ko kwana nawa ne ya dace ya riƙa waiwayan iyalansa idan ya yi tafiya? A cikin Almajmu na Imam Annawawi rahmatullahi alai, a mujalladi na farko, shafi na 512 zuwa na 513, ya yi magana mai tsawo a kai na wane lokaci ya dace mutum ya iya tafiya ya bar iyalansa ba tare da ya waiwaice su ba idan yana da iko akan dawowa gida. Mafiya yawa malamai da suke hukunci akan wannan sukan dogara da aya ta Bakara, aya.
231 da Allah ta'ala ke cewa wala tumsikuhunna dhiraran lita'tadu, aya ta 231. Allah ta'ala ya hana mu riƙe iyali da manufar cutar da su. Kula ga wannan, malamai suka ce buƙatuwar mace zuwa ga mijinta yakan saba daga mace zuwa mace. Yana zama wajibi mutum ya kiyaye idan ya yi tafiya ya rabu da iyalansa, ya waiwaici gida a lokacin da ya tabbatar da cewa suna da buƙatuwa zuwa gare shi kowace irin buƙata, saboda a nan yakan saba daga mace zuwa mace. So ala ayyi halin, dogaro da wannan aya, malamai sun ƙara juna ilimi menene tsawon mudda, wato tsawon lokacin da mutum zai iya yin tafiya ya bar iyalansa bai waiwaice su ba. Wasu sun ɗauka zuwa ga wata 6, wasu sun ɗauka zuwa wata 2, wasu sun kai zuwa ga shekara guda. Akwai Fatawa Islamiyya na Sheikh Jabrain a juzu'i na 3 shafi 212, ya ce magana da suka fi inganci idan za a kiyasta lokaci shine wata 4 ko kuma wata 6, sabanin irin yanayin halittar mace ko halin da take ciki. A wannan hali ya ce to wajibi mutum ya waiwaici iyalansa. Ya kafa hujja da kissar Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, wanda yake tambaya zuwa ga yassa radiyallahu anha, yake tambayanta akan tsawon lokacin da ya dace mutum ya tafi ya bar iyalansa. To yake dogaro da wannan kissa din yake cewa kada ya wuce wata 4, son samu wasu na iya kai shi zuwa ga wata 6. Amma ala ayi hali, in muka duba wannan aya ta Bakara ta 231, kara Allah ce wala tumsikuhunna diraran lita'tadu. Anan dukkan nisanta ko tafiya da yake iya sa mutum ya zama iyalai sun cutu a cikinsa, matuƙar iya da zaɓin ya dawo, to dawowa din shi ya fi dacewa da shari'a.
Na'am.
Mafhum?
Na'am.
Tayyib, kula da wannan, in dai akwai buƙata, akwai halin dawowa, sai a dawo. Karkashin wannan a mujalladi na 3 shafi 212 na Fatawa Islamiyya na Ibn Jabrain rahmatullahi alai, ya kara da cewa idan mutum ya waye gari ya samu kansa a hali guda biyu, hali na ɗaya ya zauna da iyalai, hali na biyu ya yi tafiya, ya zama iya da zaɓi wanne ya fi dace, ya ce to zama da iyalai shi ya fi dacewa. Idan ko mutum misali ba abin da yake yi, watakila ya ɗauki hutu ne wata 1 ko wata 2 ko abin da ya kama da wannan, iyalansa suna Kaduna, shi sai ce bari ya zo Abuja ya huta ko kuma ya koma Kano ya zauna, ba abin da yake yi, iyalan suna zaune ba sa komai, suna gida, shi yana can baya komai, ya ce a nan kuskure ne zaman da yake, koma wurin iyalan shi ya fi dacewa.
Na'am.
In kuwa ba haka ba, sai ya tattari iyalan ya tafi da su. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, wallahu ta'ala a'lam. Amin ya hayyu ya qayyum. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya saka wa malam da alkhairi bisa karantar da mu, sannan da fahimtar da mu sunna da ake yi, kuma Allah ya ji kan iyaye da malummanka.
Amin.
To amin ya hayyu ya qayyum, ina godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Yace tambaya na malam, ni ɗalibi ne a university, kuma Allah ya bani ikon kammalawa da second class upper. To congrats. Na kasance idan za mu yi exam sai in yi ma Allah alkawarin cewa idan na samu na amsa tambayoyi na daidai kuma na ci exam ɗin, to zan sauke Alƙur'ani.
Allahu Akbar.
Haka na yi ta yi har na gama, kuma ina cika alkawarin. Shin malam, menene ingancin yin haka? Babu laifi ko akwai laifi? To anan ai ka saba malam mai Akhdari. A shafi na 2 ai ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fihi.
Na'am.
Baya halatta mutum ya aikata aiki har sai ya san hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala a ciki.
Na'am.
Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi cikin littafin sa na Al-Jami as-Sahih al-Musnad min hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam musnadihi wa ayyamihi al-ma'ruf bi Sahih al-Bukhari, a cikin Kitabul Ilmi ya buɗe babi, babul ilmi qabla al-qawli wal amal.
Na'am.
Babin ilimi gabanin magana ko aiki. To matsalar da nake da shi da kai a nan wurin shine cewa ka aikata aikin kuma har ka kammala tukunna kake tambaya. Ba ka yi tambaya a gabar da ya dace ka yi tambaya ba. A ka'ida ta shari'a shine gabanin aikata aiki ake yin tambaya. Aiki ne na jahilci da son rai mutum ya yi aiki ya yi hukunci tukunna ya zo yana tambaya, ko ya zama akwai rashin sani ko kuma son rai. Kuskure ya riga ya faru, jaraba kuma kayi nasara, to Allah ya sanya albarka a cikin jarabawan da kai.
Amin.
A cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Uthaymin rahmatullahi alaihi, a mujalladi na 19 shafin 377, ya amsa tambaya mai kama da wannan akan mutum ya Alkawarin aikin alkhairi, idan yayi nasara aikin alkhairin mai ya dace yayi, zai cika ko ba zai cika ba? Ya ce wajibi ne ya cika.
Na'am.
Ya kafa hujja da hadisi na Bukhari, hadisi na 6690, da manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare ke cewa man nazara ayyuti Allah falyuti. Duk wani wanda ya bakancan zai wa Allah biyayya, to yayi wa Allah biyayya.
Na'am.
Kaga cewa in na yi nasara zan karanta Qur'ani in sauke daga farko zuwa ƙarshe, to kaga a nan ai biyayya ne zuwa ga Allah, sai a cika wannan biyayya. Ga kuma aya a cikin Suratul Isra, aya ta 34, da Allah ta'ala ke cewa wa aufu bil ahad innal ahada kana mas'ula. Ku cika alƙawari, alƙawari abun tambaya ne. So wannan abun da kai wa Allah ta'ala sunansa alƙawari. So idan kuma Allah ya baka nasara, to wajibi ne ka cika wannan alƙawarin naka.
Na'am.
Amma a wurin alƙawari kuma mu tabbatar mun yi alƙawari mun cika da abin da za mu iya. Kada mu alƙawarta wa kanmu abin da ba mu da iko a kansa ko abin da ya fi ƙarfinmu. To wannan kuma mafiya yawa shi ke sa mutum ya gagara cikawa. So kula ga wannan, tun da ka yi alkawari na aikin alheri ka cika, to a nan ma muna taya ka murna. Babu laifi mu cewa Allah ta'ala in mun yi nasara akan kaza za mu yi kaza. Wannan ba laifi ba ne, abu ne wanda yake mai kyau. Wanda ya bakance zai yi wa Allah biyayya, ko ya masa biyayya da.
Na'am.
Kuma ku cika alkawari, lalle alkawari abun tambaya ne. Kula ga wannan hadisi da wannan aya muke fahimtar cewa wajibi ne ka cika wannan, kuma in wani ya yi koyi da haka, insha Allah ta'ala ba laifi yayi ba.
Na'am.
Mafhum?
Na'am.
Tayyib. To Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Ina ga saboda yanayi na lokaci sai mu tsaya nan mu shiga karatu ɗin ko? Na'am. Hadisi ya nawa za mu tashi? Okay. Darasi na 62 a babi na 40, babu ma ja'a fi ibadati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, babi da ya zo yake bayani akan ibada ta manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Za mu tashi akan hadisi na 220 da 68 ko da tara a wani bugu ko abin da ya kama da haka.
Na'am.
حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن أنس، وحدثنا إسحاق بن موسى قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن عبد الله بن أبي بكر عن أبيه أن عبد الله بن قيس بن مخرمة أخبره عن زيد بن خالد الجهني أنه قال: لأرمقن صلاة النبي صلى الله عليه وسلم، فتوسدت عتبته أو فسطاطه، فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين خفيفتين، ثم صلى ركعتين طويلتين طويلتين طويلتين، ثم صلى ركعتين وهما دون اللتين قبلهما، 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 ثم أوتر، فذلك 13 ركعة.
Na'am.
Wannan hadisi ya zo a cikin Sahihu Muslim, hadisi na 765, to haka hadisi ne mai inganci. Haddathana Qutayba bin Sa'id, Qutayba bin Sa'id ya ba mu labari, an Malik bin Anas, daga Malik bin Anas rahmatullahi alai. An yi tahawuli daga wani isnadi ila isnadin akhar, kamar da na yi bayani sati da gabata.
Na'am.
Wannan shine tahawul, shine tashi daga kaura daga wani isnadi zuwa ga wani isnadi, kamar ruwaito hadisi ɗaya ta hanyoyi guda biyu a kuma gwama hadisai ɗin a wuri ɗaya. Wa haddathana Ishaq bin Musa, Ishaq bin Musa ya ba mu labari, qala haddathana Ma'an, Ma'an bin Yazid ya ba mu labari, qala wa haddathana Malik, Malik bin Anas ya ba mu labari, an Abdullahi bin Abi Bakar, daga Abdullahi bin Abubakar, daga babansa, أن عبد الله بن قيس بن مخرمة، عبد الله بن قيس بن مخرمة يا باب لاباري، أخبره، شيما يا باش لاباري، عن زيد بن خالد الجهني، دق زيد بن خالد الجهني، أنه قال للي شيتي: لأرمقن صلاة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Wallahi zan yi ta ƙoƙarin daku da kallon sallar Annabi manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Wake wannan magana kenan? Shine Zaid bin Khalid al-Juhani.
Na'am.
Wallahi zai ta ƙoƙari ya sa ido ya ga yaya fiyayyen halitta tsira da aminci su tabbata a gare shi yake sallah. Anan ba yana magana akan Na farilla da ake a masallaci ba, yana da kwaɗayin ya ga a dare wani irin ibada yake yi. Ya ce fatawassattu atabatahu, sai na yi kirdado na ƙofar ɗakin kwanansa, au fustatahu, ko kuma tantinsa, wato khaima da yake ciki. Malaman hadisi da dama irin Ibnu Hajar rahmatullahi alai sun tafi akan cewa wannan lokacin da fiyayyen halitta ya yi tafiya ne, ba lokacin da yake zaune a gida ba. In a gida yake yana kwana ɗakin iyalansa, Zaid bin Khalid ba zai samu ikon ya zo ya zauna ƙofar ɗaki yana jira ya ga me ake ba, saboda shi ba ɗan gida ba ne irin sauran sahabbai da suka zo gidan suka kwana, irin Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhu. Don haka me ke faruwa? Ya ce fasalla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam raka'atayn khafifatayn. Sai manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya sallah raka'a guda biyu waɗanda suke masu sauƙi. Raka'ataini khafifataini, raka'o'i guda biyu masu sauƙi. Wannan su ne wanda sati da ya gabata muka yi magana mai tsawo a kai. Su ne ake sharan fage da su before a shiga cikin ƙiyamun laili a tsawaita sallah wacce da ke mai tsawo, kamar da hadisin ya zo a Bukhari, hadisi na 768, da manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ke cewa idza qama ahadukum min al-layli falyastaftih salatahu bi raka'ataini khafifataini.
Na'am.
Idan ɗayan ku ya tashi a dare zai yi sallah, to ya buɗe sallarsa. Kaga wannan kaman buɗe sallah ne, sharan fage ne, kaman mai cin abinci ne zai fara da starter, ya ɗauko ɗan soup kaɗan ya sha don ya buɗe cikinsa. To a nan wurin shi mai sallah ɗin zai ɗan yi sallah ce raka'a biyu da zai ɗan yi refreshing kansa, so that idan ya ɗan yi refreshing kansa, idan ya da raka'a biyun sai ya tashi ya tsawaita sallah kamar yadda sunna ta karanta.
Na'am.
Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Don haka sai ya ce sai ya sallaci raka'o'i guda biyu a khafifataini, wanda suke masu sauƙi. A hadisi da muka kira sati da ya gabata, a raka'ar farko yana karanta, mu ce dai abin da yake karantawa a cikin sallah ta ko raka'atayil fajr ko kuma salatu tawaf, wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, shine raka'ar farko Fatiha da Suratul Kafirun, raka'a ta biyu Fatiha da kuma Suratul Ikhlas. So wannan shi yake karanta. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Amma tunda sallar nafila ne, in an karanta wata sura ko ba bayan wannan ba a yi laifi ba. Amma dai abin da shi aka samu yana karanta su ne waɗannan raka'o'i a surori guda biyu. Koyi da shi kuma a kowane lokaci ya fi dacewa, ko da ku an ba mutum zaɓin ya ɗauki wani abu koma bayan wannan.
Na'am.
Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Thumma salla raka'atayn. Bayan ya gama wannan guda biyu, sai sallaci wasu raka'o'i guda biyu, tawilataini tawilataini tawilataini.
Na'am.
Raka'o'i guda biyu masu tsawo, masu tsawo, masu tsawo.
Na'am.
Wannan taukidi ne.
Na'am.
In an ce tsawilatain ya wadatar, amma sai ka ce tsawilatain tsawilatain tsawilatain, shine ana taukidi, saboda taukidi ma zama taukidul lafzi ko taukidul ma'ana. So ana iya taukidi na lafzi ko ma'anawi, so duk yana iya yiwa. In ka ce inna Ibrahima, misali, taukidi kai lalle, anna littaukid ne masala, qad littahqiq. So dama ana iya taukidi in ma ya zama taukidul lafzi ko kuma taukidi ma'anawi. So da haka in ka ce raka'ataini tawilataini tawilataini tawilatain, masu tsawo, masu tsawo, masu tsawo, kana maimaitawa ne don ka ƙarfafa maganar da kai.
Na'am.
Wato shine raka'o'in nasu suna da tsawo na hakika, ba wai akwai kokwanto ba. Raka'o'i ne guda biyu waɗanda suke dogaye dogaye, bi ma'anar kalima masu tsawo ne.
Na'am.
Shi yasa Nana Aisha radiyallahu anha take cewa la tas'al an husnihinna wa tulihinna, kamar yadda za mu karanta nan gaba insha Allah ta'ala.
Na'am.
Bayan yayi wannan raka'a biyu sai ya sallama. Thumma salla raka'atayn wa huma duna allatayn qablahuma. Sai sake yin nafila raka'a guda biyu wanda su kuma suna da tsawo, amma tsawon su bai kai na biyun da suka rigaye su ba. Ya zama ya raka'a nawa kenan a daren? In mun hada da guda biyu na buɗe sallah, guda shida yayi. Mafhum?
Na'am.
Thumma salla raka'atayn wa huma duna allatayn qablahuma. Sai ƙara guda biyu wanda tsawon su bai kai tsawon biyun su ba da suka rigaye su ba. Raka'a nawa kenan? Takwas. Thumma salla raka'atayn Wa kuma dunan lataini qablahuma, sai ƙara raka'a guda biyu wanda tsawon su bai kai waɗancan ba su ma. Nawa kenan?
10.
Na'am, tayyib. Thumma salla raka'atayn wa huma duna lataini qablahuma, sai ƙara raka'o'i guda biyu wanda tsawon su bai kai waɗancan ba. Nawa kenan? Raka'a 12.
Na'am.
Thumma autara, sai kuma yi wuturi da raka'a ɗaya.
Allahu akbar.
Fadhalika 13 raka'atan. Anan kaga mun samu raka'o'i guda 13. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, wannan duka dori akan abinda na yi magana a kai ne sati da ya gabata, cewa an samu yana iya yin nafila raka'a 11 kamar yadda iyalinsa na Aisha radiyallahu anha Ummul mu'minin take faɗa. Sannan kuma an samu ya raka'a 13. A mafiya yawan lokaci raka'o'i biyun nan da na sharan fage in ba ƙirga da su ba sai zama qiyamul layl raka'a 11 ne. In an ƙirga da su na sharan fage ya zama raka'a 13. Wani lokaci yakan yi 11 a dare, in ya kammala sai ya zama daf da kusa da asuba sai na fila raka'a biyu raka'a tayil fajr. Kaga idan suka zo dab da wuturi a nan ma mun samu raka'a 13.
Na'am.
So da haka idan a farko suka zo wannan sharan fagen ne, in bayan wuturi ne aka samu ya raka'a biyu kan zama ya kammala kusa da raka'atayil fajr ne sai ya dora a kai. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Kula ga wannan sunna ne a dare mu riƙa raya dare da qiyamul layl. Fawaid na qiyamul layl ba za su kirgu ba. Suna da fa'idodi da yawa a dare mutum ya saba da qiyamul layl. Suna kusantar da mutum zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Sallan dare idan mutum ya saba akwai nishaɗi a cikinta. Sallan dare lokaci ne na ijaba, lokacin amsa addu'a idan mutum yayi da ikon Allah. Lokaci ne da mutum yake samun nutsuwa a ciki saboda babu rudani ko karan abubuwan hawa ko abun da ya kama da wannan, ko surutun yara ko kuma faɗansu. Za ka ga akwai nutsuwa a wannan lokaci. Lokaci ne da idan mutum zai riƙa tashi yana ibada yake ƙara tabbatar masa cewa yana nasara wajen kusanta zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da muke ta ƙoƙarin nema babu dare babu rana.
Na'am.
Saboda sallah ta dare tana faruwa ne ga mutumin da ake ga akwai alamar tsoron Allah tare da shi.
Na'am.
Shi yake iya yanke dare ya tashi ya sa ruwan sanyi a fiskarsa ya bauta wa Allah subhanahu wata'ala. Ba sallah ce da kowa da kowa ke gani ba. Mai iya yiwa ma a ɗakinsa na daban yake, iyalansa ma wannan bacci ba sun yayi sallah ɗin ba. Haka mutanen da ake ga alamar alaƙa tsakaninsu da Allah subhanahu wata'ala na da kyau su suke tashi a dare su riƙa ƙoƙarin yin ƙiyamun laili. Ni da ku Allah ta'ala ya sa mu a cikinsu.
Amin.
In muka duba a Ƙur'ani ayoyi da dama Allah ta'ala yakan kwaɗaitar da mu da yin ƙiyamun laili a dare, ko ya sifata mana ibada ta fiyayyen halitta tsira da aminci su tabbata a gare shi. Wa zai iya ba mu misalai na ayoyi kaɗan daga ciki? Suratul Furqan wacce kenan? Suratul Furqan daga wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'alal ardi hawnan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama walladhina yabituna li rabbihim sujadan. Aya ta nawa kenan? 63 da hudun ne. Babu. Yace 63 ko da huɗu. Wa ibadur Rahman 63, walladhina yabituna 64. Haka ne. Allah ta'ala ya kira bayin da zai musu rahama, wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi haunan. Bayan Allah mai rahama, Allah ya gwama sunansa da nasu ibadur Rahman saboda kusancinsu zuwa ga samun rahama. Shi yasa aka ce ibadur Rahman, wato an Allah ta yayi ifafa na ibad zuwa gare shi don ya nuna cewa waɗannan bayin sun cancanci a musu rahama.
Na'am.
Su ne waɗanda yamshuna alal ardi haunan, suke tafiya a bayan ƙasa cikin sauƙi, babu alfahari, ba ji da kai, sun ɗauki kansu su daga turab suke. Kulluna min Adam wa Adamu min tin. Daga annabi Adam suke, kuma shi ma daga tabo aka yi shi, kuma daga ƙasar muka fito, nan za mu koma, kuma daga nan za a tashe mu. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Allah ya ce idan jahilai suka musu magana ta rashin ilimi ko ta wauta ko ta sokanci ko suka yi taɗin zuƙi ta malle, sai su ce salama, mu zaman lafiya muke nema. Su mutane ne masu aminci.
Ta 64 sai ya ce wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Daga cikin siffofin bayin da Allah zai musu rahama, suna kwana zuwa ga Allah, suna sujada, suna miƙewa, suna sallah, suna ruku'i. Wannan siffar su ce. Allah ta'ala ya ce daga cikin siffan bayan da zai musu rahama akwai sallah. Ka duba, bayan ya kira siffa ta farko, sai ya kira siffar sallah immediately. Gabanin ma a je gaba ya kira siffar suna neman kariya daga wutar jahannama, zuwa suna yin tawassut a cikin ciyarwarsu, zuwa ga suna ƙoƙarin nisantan shirka, duk wannan daga bayan Allah ya kira. Amma abun da ya fara ambato bayan siffar rahama din, sai ya ce suna kwana suna sallah. Idan mutum ya saba da kiyamun laili, akwai nishaɗi a cikinsa, akwai jin daɗi, kuma mutum zai fahimci rasa shi asara ne. Kuma idan za a fara kiyamun laili, ba fa rana ɗaya da za ka fara ba kuma sai ka je kai awa 4 ko 5 a dare, ka ɗauko abin da zai fi ƙarfinka sai ka barar. Idan mutum zai fara abu, yana fara kaɗan kaɗan ne, jikinsa na sabawa, yana ƙarawa. Idan yau a dare ka ɗaure niyyar za ka yi, kana zuwa daga farko a niyyarka ka taƙaita gajiya a yanzu, sai ka kwanta da wuri. Na biyu, kar ka ci abinci wanda yake mai nauyi. Ba zai yi ka ce za ka yi kiyamun laila a dare ba, yanzu ka koma ka ce za ka ci ba, ka san baka shirya ba. In dan wake ne, taɓa ɗan kaɗan, amma kar ka je ka ci ƙwaya 77 ka kwanta, ba ka nemi a yi zauna lafiya ba. Sai ka ci wani abu wanda yake mai sauƙi. Sannan baya ga wannan, ka yi alwala gabanin ka kwanta. Ka kwanta a ɓangaren dama, ka yi azkar da sunna ta karanta.
Na'am.
In ka nemi taimako da sanya wani ɗan alarm a kusa da kai, babu laifi, amma kar ka dogara gare shi.
Na'am.
Kuma kar ya kaɗa ɗin ka tashi ka matse shi a dare, don haka ake yi. Kai ka saka kuma yayin kai tsaki ka matse, to wai saka? Eh, to ɗabi'a ce tamu. To sai ka tashi a daren kai, kuma in ka tashi kana farka, ka tashi yadda sunna ta karantar da kai. Kana farka ka karanta ayoyi na ƙarshen suratu Ali Imran, inna fi khalqis samawati wal ardi, har zuwa aya ta ƙarshe, ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihuna, aya ta 200. Idan ka farka ka yi alwala, in za ka yi, ka yi da ruwa mai ɗan sanyi da ba zai cutar da kai ba.
Na'am.
Shi ruwan ɗumi in aka tashi a dare yana ƙoƙarin ɗumama maka baccin ka ne. Kamar tuwo ne ya yi sanyi da safe aka yi ɗumame, to baccin yanzu sanyi za ka yi ɗumamensa. Kuma ka san aka yi ɗumame ya fi sabon tuwon ma wani lokaci daɗi.
Allahu Akbar.
Ka san ana underrating ɗumame da yawa, amma in ka san sirrinsa ai ya fi sabon tuwo daɗi. To sai ka ɗan taɓa ruwan sanyi. In aka sa tumamin ruwan sanyi, za a shirya da shi? Ai ba za a shirya ba. To in baccin kake son kora, to sa ruwan sanyi a fiskar ka, matuƙar ba zai cutar da kai ba.
Na'am.
To da haka ake yi. Shi yasa Allah ta'ala a Qur'ani ya siffata bayin da zai musu rahama da qiyamul layli, ya siffata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da qiyamul layli. Akwai ƙarin wata aya? Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah, cikin suratul Zumar ko? Aya ta nawa? Aya ta 9. Jazakallahu khairan, zadakallahu ilman wa imanan. Kai kuma ka kawo tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, aya ta nawa? Sajada, aya ta nawa nace? Za ta zama ta 16.
Na'am.
Ga qumil laila illa qalila, ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Wannan aya ta biyu ne kawai cikin suratul Muzammil aiko.
Na'am.
Ga kuma inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'aka wallahu yuqaddiru al-layla wan nahar. Wa sura? Suratul Muddathir ko? Aya ta nawa? Aya ta 20. Jazakumullahu khairan, haka ne. Allah ya albarka.
Amin.
So da haka yayi raka'a 11 a dare, in an hada da biyu na farko raka'a 13. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da waɗannan sunnoni ɗin. Allah ya ba mu ikon kusantansa. حدثنا إسحاق بن موسى قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أنه أخبره أنه سأل عائشة كيف كانت صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان، فقالت: ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم La yazid fi ramadana wala fi ghairihi ala 11 raka'atan, yusalli arba'an la tas'al an husnihinna wa tulihinna, thumma yusalli arba'an la tas'al an husnihinna wa tulihinna, thumma yusalli thalathan.
Na'am.
فقالت عائشة رضي الله عنها: قلت يا رسول الله، أتنام قبل أن توتر؟ فقال: يا عائشة، إن عيني تنامان ولا ينام قلبي.
Allahu Akbar.
Wannan hadisi ya zo a Bukhari, hadisi na 1147. Haddathana Ishaq bin Musa, Ishaq bin Musa ya ba mu labari, kala haddathana Ma'an, Ma'an ya ba mu labari, قال حدثنا مالك، مالك بن انس يا بام لاباري، عن سعيد بن ابي سعيد عن ابي سلمة بن عبد الرحمن انه للي شي اخبره، يا باشي لاباري، انه للي سأل عائشة رضي الله عنها، Ya tambayi na Aisha, iyali a gidan manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, kaifa kanat salatu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi Ramadan?
Na'am.
Yaya ya kasance sallar manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi a watan Ramadan? Fi Ramadan ai fi shahri Ramadan.
Na'am.
Yaya sallarsa da kasance a watan Ramadana? A nan iya tambayanta ne akan qiyamul layl. In ba haka ba, as-salawatul khamsa al-mafruḍa al-maktuba ai ba sa sabawa ga mazaunin gida sai ga matafiyi. Azhar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, asuba biyu.
Na'am.
Wannan kenan. Mafhum?
Na'am.
Sai za ka iya neman fatawa ne a dare ya yake yin qiyamul layl. Sahabbai ko tabi'ai radiyallahu anhum wa rahimahumullah sukan yi tambaya akan ibada ne don su aikata, ba don su ji labari ba.
Na'am.
A'a, suna yi ne don su yi koyi da abin da aka karantar da su. Don haka a koda shi za mu yi tambaya, mu yi tambaya don mu yi aiki, ba mu yi tambaya don mu ji me za a ce ba. Wannan kuskure ne. Mu riƙa tambaya da za ta kusantar da mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Tambaya da idan an ba mu amsa za mu yi koyi da abin da aka karantar da mu. Amma mu yi tambaya bari mu ji wani mai zai ce, bari mu ji wani mai zai ce, wannan ba daidai ba ne. Mu yi tambaya don mu san addini, mu bauta wa Allah ta'ala ala ilmin wa yaqinin wa ikhlas. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Don haka ya ce mata yaya kasance sallar manzon Allah tsira da abinci tabbata a gare shi a cikin watan Ramadan? Faqalat, sai ta ce, ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi bai kasance ba, la yazid, yana karawa, fi Ramadan, a watan Ramadana, wala fi gairihi, ko a wani watan Ramadana, ala 11 raka'atan, akan raka'a 11.
Na'am.
Baya yin sama da haka. In a Ramadan ne yakan yi raka'a 11, idan a wajen Ramadan ne yakan yi raka'a nawa? Yakan yi raka'a 11 a Ramadana da a wajen Ramadan. Wannan shi ne abin da ta faɗa. Wannan ya sa malamai suka yi ta ƙara wa juna ilimi akan shin halal ne mutum ya yi nafila raka'a sama da 11 ko ba halal ba. 11 ko 13 duka wannan an ɗauke su ɗaya ne saboda saɓanin irge ne. A nan an ce 11, ba irgawa da waɗannan raka'o'i biyu na farko na buɗe sallah. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. So da haka ba a irga da su. Da haka in an ce 13 ko 11 duka babi ɗaya ake ciki. Amma tambayar shi ne, kamar mutum ya yi raka 20 ko 30 ko 40 a dare, shin ya halatta ko bai halatta ba? Na'am. Ya halatta? Me hujja? In ka ce ya halatta da hujja ne, in ka ce bai halatta ba da hujja ne.
Na'am.
Shi addini duka da hujja ne.
Na'am.
Matsala ce khilafiya da magabatanmu tun a da da a yanzu suka kara wa juna ilimi.
Na'am.
In ka ce ya halatta, akwai wanda suka rigaye ka ganin cewa ya halatta.
Na'am.
In ka ce bai halatta ba, akwai wanda sun rigaye ka akan cewa bai halatta a ƙara ba. Kowanne ka riƙe akwai wanda suka rigaye ka.
Na'am.
Sai dai kuma wajibi ne ɗalibin ilimi ne idan ya duba zai ga akwai wanda ya fi nutsuwa da shi. Kamar Shek daga nan baya baya akwai fahimta kamar ta Shek Ibn Usaimin, Muhammad bin Salih Al-Usaimin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi, da fatawa ta Sheikh Abdulaziz bin Baz rahmatullahi alai.
Amin.
Su biyun nan suna da fahimtar yana halatta a ƙara Dogaro da hadisin Bukhari na cewa salatul laili masna masna, hadisi 994, da Annabi tsira da aminci sabbata a gare ce sallar dare biyu biyu ake yi, a yi biyu, a yi biyu, a yi biyu. Idan kuka ji fargaba asuba za ta riƙe ku, sai ka yi wuturi da guda ɗaya. Sai suka ce wannan hadisi bai yi iyaka ba, sai ya ce a yi ta biyu biyu biyu. Wannan shine dogaro wanda suke ga za a ƙara daga cikin hujja mafi ƙarfi min babin misal. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi da fahimtar waɗanda suke ga ba za a ƙara ba, iya da magabata su Sheikh Ismail Al-Ansari mai Subulus Salam da makamantan su, suna ga ba za a ƙara ba. Kan littafin sa na Qiyamu Ramadan ko Salatu Tarawih ko kuma littafin ɗalibansa na Sifatu Saumin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ɗalibansa biyu suka rubuta, Salim bin Eid al-Hilali da Ali Hassan Ali Abdul Hamid hafizahumullah. Duka su sun yi tarayya akan raka'a 11 nan shine za a tsaya a kai. Me dogaro? Suka ce wannan hadisan da sauran hadisai, don ta ce ma kana Rasulullah la yazidu fi Ramadana wala fi ghairihi ala 11 raka'a. Ko a Ramadana ko a wani Ramadana, manzon Allah baya karawa akan raka'a 11, in ka ɗauke waɗancan rako'i guda biyu na sharan fagen. To haka ya ce tun da an ce fiye halitta akan wannan ya dawwama, to ba makawa koyi da shi, shi ya fi dacewa. Sheikh Abdulrazak bin Abdul Muhsin bin Abbad Al-Badri hafizahullah ta'ala ya ce shi abin da ya fahimta, ƙarawan halal ne, amma tsayawa akan raka'a 11 ya fi falala da kamala da dacewa da sunna. Ya ce babu kokonto ya fi dacewa. Ka ce kai yadda fiye halitta yi haka za ka yi, ba inda za ka je, ku a nan kuke. To wai sai ce ka yi laifi? Kawai ka ce da Annabi ya kai haka za ka tsaya, ba wanda zai ce ka yi laifi. Ala ayi halin, ba kokwanto cewa in mutum ya duba ƙarfin hujja, masu yin raka'a 11 suna da hujja mai ƙarfi cewa manzon Allah bai taba ƙara a Ramadana ko a wajen Ramadana ba. Amma in ka kalli wani ɓangare da aka ci satu laili masna masna, to sai ga kuma to ai ba a iyaka ba nan. Amma shi Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani rahmatullahi alai ya ɗauki ka'ida ta fiqhiyya, ya ce waɗannan hadisai guda biyu ana aljam'u bainahuma ne. Wannan hadisi ne da yake kawai am, wannan khas, ko wannan mutlaq ne ko wannan muqayyad. In ka ɗauka salatul layli masna masna, sai ka gwama shi da ma kana Rasulullah la yazidu fi Ramadan wala fi ghairi ala 11 raka'a, sai ka hada tsakanin su, sai kai wannan raka'a 11, biyu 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 biyu, sai kai ɗaya. Shi yadda yake nan ya ce aljam'u aula min at-tarjih. Ka hada tsakanin su kai aiki da su, yana ga yafi maslaha da karin jayi da ɗaya akan ɗaya. Matsala ce khilafiyya, kowanne mutum ya ɗauka ya yi don Allah, kuma ya zama yana da hujjar ta gamsar da shi akan haka ya tsaya, kuma bata kai a tada jijiyar wuya a yi ta faɗa da juna ba. Muhimmin abu dai, duk aikin da muka yi, abu biyu Allah yake nema. Na farko mu yi don shi, shine ikhlasi. Na biyu mu yi mutaba'a, koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan waɗannan sharuɗa biyu sun cika cikin aiki, to akwai kyakkyawan zaton cewa insha Allah ta'ala aikin a wurin Allah karɓaɓɓe ne. Allah ya ba mu ikon yin ikhlasi da kuma koyi da sunna.
Amin.
Na'am, amin ya rabb. Don haka ta ce yusalli arba'an, yana yin nafila raka'a huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu. Amma ta ce la tas'al an husnihinna wa tulihinna, amma don Allah kar ka yi tambaya akan kyansu da tsawonsu. Raka'a hudun da yake da Allah ba ma bukatan ka yi tambaya akan yaya suke da kyau da tsawo. Me yasa ta ce kar ka tambaya? Ibnu Hajar rahmatullahi alayhi ta ce kar ka yi tambaya don ko ka tambaya ba za ka iya ba.
Na'am.
Ko an baka labari ba za ka iya ba. Bahaushe ya ce wai wata miyar sai a makwabta. Ni kuma na ce wata tafi ƙarfin makwabtan ba. Ba kowace miya ake samun ta a makwabta ba. Wallahi akwai wanda ba a samu. Don haka wata miyar sai a makwabta, wata miyar ta fi ƙarfin makwabta ma. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Don haka ta ce kar ka tambaya akan kyansu da tsawonsu, don ko an baka labari sai dai ka zubar da yawunka don kwaɗayi, amma ba za ka samu irin wannan sallar ba, saboda tsawon ya fi ƙarfin abin da za ka iya. Kyansu kuma yadda aka kyautata su ba za ka iya ba, sai dai ka yi koyi da abin da za ka iya. Yakan yi nafila raka'a huɗu. A nan raka'a hudun ba a sallama sai a ƙarshe. Idan an zo a ƙarshe ake yin sallama. Magana mafi inganci na malamai, wasu suna tafiya cewa an yi raka'a biyu za a yi tahiya, a ƙara biyu a yi tahiya, a yi sallama. Wasu na ga ba za a yi ba, dogaro da hadisin da ya hana a kwatanta sallan farin nafila da magariba.
Shine idan kai wutri da raka'a uku, da nan sai suka yi kiyasin cewa to baya halatta mu kwatanta raka'a hudun da azhar ko la'asar ko magariba. Don haka fahimta sun an yi raka'a hudun ya dace a yi tahiyya a ƙarshe ne kaɗai, amma sauran raka'o'in ba a tahiyya sai a ƙarshe. Wallahu ta'ala a'lam. Thumma yusalli arba'an, sai ya ƙala yin nafila raka'a huɗu. La tas'al an husnihinna wa tulihinna, su ma kar ka yi tambaya akan kyansu da kuma tsawonsu. Su ma ko ka tambaya aka baka labari ba za ka iya ba. Thumma yusalli thalathan, bayan nan sai ya ƙara raka'a uku. A magana mafi inganci ga huɗu, ga huɗu, ga uku, in an hada ya zama nawa? 11. To da haka magana mafi inganci shine tahiya uku ake yi. Huɗu a yi sallama, huɗu a ƙara sallama, sai a yi uku da tahiya ɗaya a yi sallama. Mafu?
Na'am.
Tayyib, haka in ka duba za ka ga yana da siffofin sallah da yawa da yake yi. Raka'a 13 nan da muka kira a farko, yana biyu yan gajeru, sai biyu dogaye, biyu da ba su kai su ba, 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 sai ya ɗaya. Yana iya yin raka'a 11 ya yi wuturi da uku, biyu, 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 sai ya yi uku. Wannan ma ya yi. Yana huɗu, huɗu, uku. An kuma samu ya yi nafila raka'a tara a jere. Ya yi raka'a takwas, sai ya yi tahiya, sai ƙaro raka'a ɗaya, sai ya ƙara tahiya, raka'a tara, tahiya biyu, sallama ɗaya. Duka wannan ya halatta a yi, amma sai an ilmantar da mutane. In suka koya sai a aikata. In ka duba cikin Kiyamu Ramadan, duk Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya kawo fiskokin. Shi yasa Ibnu Usaymin rahimahullah ke cewa wai waf'al ibadatan idza tanawwa'at wujuhuha bi kulli naw'in qad waradat. Ita ibada in ta zo ta fuskoki da yawa a sunna, ba shine ka riƙe fiska ɗaya kai ta yi ba, shine yau kai wannan, gobe kai wannan, jibi kai wannan. Idza aradta an tahfiza sunna fa amal biha. Idan kana son haddace sunna to ka aikata. Shi yasa duk wata ibada da ya fiskoki daban-daban ana so mu canja. Yanzu a sallama ta sallah lokaci zai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai yayi dama ya hagu. Wani lokaci zai ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, nan kuma hagu sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko kuma ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, nan kuma sai ya ce assalamu alaikum. Kuma an samu ya ce assalamu alaikum tilqa wajihi.
Na'am. Allahu akbar.
So duk waɗannan fuskokin ya aikata. Son an karantar da mutane a azhar sai a yi wannan, a la'asar sai a yi wannan, a magariba sai a yi wannan, a isha sai a yi wannan, sai ga mutane jikinsu ya saba da sunna. Amma in muka karanta muka ba su a takardu a rufe, to bayan shekara an sake karatun shi ma sabo ne, dan da muka karanta ba aikata ba. Amma da sharadi da Allah, in za a aikata a karantar. In za a aikata a yi ne a karantar da mutane. In ba a karantar ba ana samun jarrabawa, musamman a ƙauyuka. In ka je ƙauye za ka yi da'awa sai ka san halin su. Na sha ba ku misalai a nan saboda gogaggen ɗan da'awan ƙauye ne ni. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Mun ɗauki lokaci mai tsawo muna shiga ƙauyuka karantar da ƴan uwanmu musulmai a can. Na san halayen mutanen ƙauye. Na taɓa ba ku kisa nan, mun taɓa zuwa wani ƙauye da'awa. Ana idar da sallah, liman ya yi tambaya, ya ce shi ne ya je birni, ya samu wani liman a birni, ya musu limanci amma bayi da carbi. Ya ce wallahi malam bayi da carbi, muka yi sallar haka ya ta yi da yatsunsa yana taɓe-taɓe. Ya ce sallar ta yi ko ba ta yi ba? Na rasa ta ina zan fito, saboda a wannan hali jira yake ka bashi amsa ya gane kai ina ka nufa. Don kuma kai wasa daga ranar ka barar da duk da'awar da za ka yi. Ina tunani sai ce mun amma fa na sake sallah ta ne, na riga na sake, ban batta ba. Da Allah yanzu ka je wannan ƙauyen za ka musu sallah haka ya dace ko ka je ka fara aikatawa? Ba da haka ake fara ba, za a yi haƙuri tukunna a yi ne a karantar da su su fahimta. Mutane suka fahimci addini, aikin yana da sauƙi, amma in ba a samu juriyar su fahimta ba to ana samun matsala. Ina limanci a jami'a, ina tuna shekara 15 da suka wuce wata rana, wannan kissa da zan baku shekara 13 da suka wuce ne.
Ina limanci, sai ya zama an yi wata musabaka ta ƙasa a jihar da nake limanci a jami'ar, sai sallar Juma'a ta kawo jami'ar saboda an yi wani taro a cikin jami'a da. Sai wani ɗan uwa ɗalibin ilimi sai zo da wani aramma daga ƙauye mai almajirai irin na tsangaya, wanda ni ma product ne na tsangaya, irin malamanmu na tsangaya da suka zo masallaci. To yawanci a jami'a za a yi kutuba, yawanci before a yi Larabci mukan ɗan yi takaita saƙon kutuba da Hausa, sai a yi Turanci, sai kuma a yi kutubar da Larabci. Haka ake yi. Shi da ya zo sai muka yi rashin sa an gama Hausa ana Turanci. Shi wannan ustazu ɗin sai ya ɗauko aran man ƙauye zuwa masallacin. Suka shigo haraba sai ji ana Turanci, sai ya yi shiru, sai ya taɓa wanda ya kawo shi, ya ce, "Wane?" Ce, ya ce, "Nan kan ina ka kawo mu ne?" Ya ce, "Masallaci." Ya ce, "Nan ɗin?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "Wannan wa yake magana?" Ya ce, "Liman ne." Liman ɗin? Ya ce, "Eh." Ya ce, "Me yake yi?" Ya ce, ya yi shiru, ya ce, sai shi aramin ya ce, "Nasaranci." Sai shi wanda ya kawo shi ya ce, "Turanci dai." Ya ce, "Ka ce Nasaranci." Ya ce, ya ce, "A nan da yake?" Ya ce, "Nasarancin me yake?" Ya ce, "Hudu ba ne." Hudu ba da Nasaranci? Ya ce, "Eh." Me yasa yake? Sai ya ce, "A nan ɗin akwai wanda ba sa jin Hausa." A nan gidan? Aka ce, "Eh." Sai ce, "To su musulunta mana." Ya ce masa, a ran ba. Ya ce masa, a ran ma ai musulmai ne. Ya ce, a ba wani. Ya ce, wani Yahudu sun gama da ku. Yanzu kai ka yarda akwai musulmin da baya jin Hausa, har liman ya yarda ya riƙa Nasaranci don ya yi mai don ya bi shi sallah? Ya ce al'amari ya lalace. Da kai ka yarda akwai musulmin da baya jin Hausa? Ya ce akwai. Ya ce a Yahudu sun gama da ku. Sai ya tattara abin sallah, sai ya ce, "In kun gama sami mu a waje." Ya ce, ya ce liman da Nasaranci, liman aka mimbari Nasaranci. Kaga ai rashin sanin cewa yare ne. Idan shi Nasarancin ya zama haramun, to me ya mai da Hausanmu ko Fulatancinmu ko Kanurancinmu ko Yarbancinmu addini? Ai yare ne kadai kawai, ba wani abu ba ne, litta'arafu ne ai. Kawai ai amfanin harshe isar da sako ne, ai ba wani abu ba ne a ciki. Idan mutum ya koyi da wani yare na Turanci ko Yarbanci dan ya je ya da'awa, zai iya samun lada a ciki. Ya zama dai manufar an koya ne don me? Don a isar da sako. Kuma kuskure ne don ka iya Turanci ka ɗauka wai yanzu Turanci shine wayewa, saboda muna da irin wannan, musamman irin biranen mu Kaduna, Abuja da Lagos. Sai mutum ya zauna iya Turanci, sai ya riƙa tunanin wai duk wanda bai iya Turanci ba ƙauye ne. Wa ya gaya maka? Shi ba Turanci language ne kawai, yare ne. Duk ilimin da ke cikin Turancin ana mai da shi wani yare. Akwai shi da Larabci, akwai shi da Faransanci, akwai shi da yare kala kala. Shi sako ne kawai na isarwa. Ta yaya aka yi Turancin ya zama wani special yare da har mutum yanzu a gidan sai da shi yayansa ba Larabci, babu sallah, fala saddaka wala sallah? Shi yaren iyayensa Fulatanci bai iya ba, bai koya musu ba. In ma iyaye banta, wai sai sun yi Turanci. Wai me da dai a nuna cewa gidan ya waye. Har muna tunanin wai elite, wayayyu, intellectual su ne suka iya Turanci. Waye gaya maka? A yanzu sai mutum ya karanta PhD a history ko computer ko engineering ko ma medicine ko ma menene ko law, shi ya yadda is an intellectual. Amma wanda ya haddace Qur'ani yake tafsiri is not an intellectual. Shi fa PhD nan duka da asatirul awwalin aka kukkulla shi, labarai ne na wasu mutane kawai kai ta review, amma kai ka zama intellectual. Wani ya zauna ya muku tarawihi da tahajjud da ka ana yana tuntube yana tada shi, ya da ba yayi riba sai kaga ya ƙetare. Kuma duk inda aka kira magana da Hausa zai kawo ayar da take magana a kai, amma shi is not an intellectual. Kuma kai PhD ko thesis muka ƙwace muka ce kawo da ka, wallahi hukuncin kisa ne, sai dai aka shiga, ba za ka iya ba. Kai kanka ba za ka iya ba. Amma shi fa ba fa rubutun kansa ya haddace ba, maganar Allah subhanahu wataala ya haddace kuma ya san ma'anarta, amma shi is not an intellectual a fahimtar ka. Ai kaga an wautar da mu, an cuce mu. Wannan misali ne mai sauƙi. An cuce mu har mu waye gari littafin da ya fi kowanne daraja a duniya, yaren da ya fi kowanne daraja da aka saukar da Qur'ani, amma tare da wannan Wanda ya san wannan is not an intellectual mutum, amma wanda yake da PhD a sociology shi is an intellectual. Da Allah, an yi adalci a hukuncin? Ba a yi ba. In ka ce shi mai PhD is an intellectual a sociology, history, ba mu damu ba, amma dai ka'ida aran ma da san Qur'ani su ne as-sabiquna al-awwaluna. Sauran sai a bi bayan su, haka ake yi. To duka sai su shiga, ba mu yi musu ba. Amma inda muke musu shine ka sa wancan kuma ka cire aran ma masanin Qur'ani. A nan ne muka ce ba a yi daidai ba ko ba a yi adalci ba, kuma kai an cuce ka da addinin ka, kai baka fahimta ba. Shi yare iya da amfani in ka iya shi, kuma ina goyon bayan mu koyi yarurruka da yawa don maslahar addini da abin da ya kama da wannan. Amma kar mu takaita wayewa da ci gaba a wani yare guda ɗaya, musamman yaren ma da ba namu ba ne. Inda zai yiwu da akwai yare ɗaya muka iya a Najeriya, inda za a mai da dukkan Hausa shine official language, ko Yarbanci ko Inyamuranci, a ce shi kowa ya iya, wallahi da karatu ya zo da sauƙi wa 'ya'yanmu matuƙa da gaske. Shekara nawa muka yi muna karatu ba mu gane cewa wai calcium kanwa ake nufi ba muna chemistry? Shekara nawa aka yi mana ba mu wahala? Yanzu tun zuwan mu JSS 1, inda ina zuwa a JSS 1 sai ka ce mun calcium kanwa, wallahi da ka huta shadda. Amma aka yi muka yi ta haddace calcium, calcium, hydrogen, helium, kaza, duk abubuwan da muka sani ne. Ba haka aka yi ta yi ba? Abu nan potassium nake so in ce, inda mun sani potassium kan ake nufi da an huta shadda mu. To haka muka zauna muka yi ta yi, sai a baka abu da wani yaren, sai ka gama wahala sai a ce wai kaza ake nufi, sai ka ce a wannan shekaru shi ake nufi, ba mu gane ba. Yara sukan je su yi biology, a ce skin, wallahi bai gane fata ake zanawa ba. A zauna system ɗin jikin mutum, respiratory system, a zana abubuwan nan da Hausa ake bayani da duk mutane sun gana, a ce wannan hanta ne, wannan koda ne, wannan kaza ne. Yaro tun a gidansu ya saba ci alayya ko a sallah, karamar sallah, kana faɗa sai gane. Amma sai a je a yi ta wahala, sai wani ya je jami'a sai gane ashe waɗannan ake nufi duk wannan wahalar da muka yi. To yare idan aka koya maka ba da naka yana zuwa da sauƙi. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Qalat Aisha, Nana Aisha radiyallahu anha tace: qultu ya Rasulullah, nace ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, atanamu qabla an tutir? Kana yin bacci gabanin kai wuturi? Naga kana kwanciya, shin bacci kake yi ne? Don idan ka gama raka'o'in nan kuma sai inda ka dan kwanta. Faqala, sai ce ya Aisha, ya Aisha. Kaga ke nuna yake na mana ana kiran mata da mutuntawa. Ita bata ce ya Muhammad ba, sai ta ce ya Rasulallah. A dukkan titles ɗinsa babu wanda yake son a kira shi da shi kamar ka ce ya Rasulallah. Yana son wannan. In aka ce ya Rasulallah yana jin daɗi. Nana Aisha radiyallahu ta shaide shi da wannan. In kuma rantsuwa za a yi sai a ce ne wa rabbi Muhammadin, na rantse da mahaliccinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta ce yana son a yi wannan. So sai ta ce masa ya Rasulallah, shi ta masa ce ya Aisha. Duka wannan ka kula akwai tausasawa da mutunta juna. Shi yasa iyalinka ka riƙa dan mutunta mata, za ka kira ta, ka kira ta da lafazi mai daɗi haka. Haka ake yi. Kar ka nemi wani local suna ka gaya mata kande kande, ba haka ake ba, a samu matsala. Haka ake ba a ana dan boyewa. Ke ma za ki kira shi a riƙa kira da wani ɗan suna mai ɗan daraja, ya abawa ne, ya aba Abdullah, ya aba Abdurrahman, ya aba Abdurrahim, ya aba Fatima, ya aba Hafsa. Misali irin waɗannan yana da daɗi. Ya abawa ne, zai riƙa jin daɗi. Aiki da alkuniya yana da daɗi. A riƙa jira kana kiranta ya umma wane, ya umma fulani, sai ka kira sunan da kaga ya dace. Mutunta tuna iya da kyau, amma matsalar da ake samu shi sai ga wai bata kai a mutunta ta ba, sai kande kande haka ke kiransa bai yi ba. Haka za ta kalle shi da sunansa ƙarara, garbati garbati, haka muke yi, haka ake yi. To a riƙa dan mutuntawa. Yawwa, shi rayuwar aure in ka bice da take tana da daɗi, amma mu matsala sai muka ɗauka wai tukin tsaye za a yi wa auren. Haka ake ba, a ɗauke shi da yadda yake ɗin nan, litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum, a ɗauke shi a haka. Akwai daɗi a cikin sa aka yadda yake.
Yawa, kuma a riƙa yin abin da zai kyautata da mutunta juna. In ana wannan, za a ji daɗin rayuwar auren. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Sai ce mata, ya Aisha, inna ainayya tanaman, idanuna guda biyu sukan yi bacci, wala yanamu qalbi, amma zuciyata ba ta yin bacci. Shine namat ainahu wa qalbuhu mustayqidun, idansa yayi bacci amma zuciyar ba ta yi bacci ba. Shi yasa ababe da dama da ya shafi hankali, Shaikhul Islam rahmatullahi alaihi ke cewa hankali a zuciya yake. Ilimi yana da alaka da zuciya. Wasu messages ake turawa zuwa ga ƙwaƙwalwa, amma kaga har bacci aka ce inna ainayya tanaman walakin la yanamu qalbi, zuciyar ba ta yi bacci ba. Ashe wanda zuciyar bai yi bacci ba shine zai iya fahimta dan ƙaramin abu da aka yi, ana kiran sunansa sai amsa. In ka ce ya Ibrahim, sai ga ya buɗe idonsa take. Amma in idan yayi bacci, zuciyar ta yi bacci, to a nan sai ka taba shi, ka taba wane wane wane, ya Ibrahim, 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 sai ya sai ba bacci fa nake ba. Kuma ka san shi ma mai bacci akwai musu. Sai ce muku wallahi ba bacci ke kana ba bacci nake ba. Maybe har gwanti amma bai sani ba, saboda bauchi akwai wani ayoyi na Allah subhanahu wataala a ciki. Mutum zai a nan muna tare da shi a nan sai ya bacci, sai ya gaishe yanzu a gindin Ka'aba, je na umra, yana labbaik Allahumma labbaik, yana ƙoƙarin shiga masallacin harami, ya sha ihrami, kuma a nan yake zaune physically muna tare, amma yanzu yana Makka yana wurin. Har ma ya ga wani na gaisa da shi, ya ga aska suna ce masa shiga wancan hanyar an tura wannan. Yana shiga yana ta dawafi, yana yi yana ta yi jin daɗi, sai ya buɗe ido sai ya gaishe a hannun ana shama'ila. Kuma tsakani da Allah, a mafarkin ya je can din kuma ya ga wuraren duk da ake ganin ya gani. Kuma a nan yake tare da mu, kuma bai san me muke darasi ba, amma ya tafi can wurin. Shi yana tare da mu, ya je wata duniyar da mu je ba, mu kuma muna wata duniyar da shi ma bai je ba. Wannan ma aya ce na Allah subhanahu, aya ce ta Allah. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Ina ga saboda lokaci sai mu tsaya a nan. Ga 'yan uwa baki da suka halarci darasi, insha Allah ta'ala, ga Dr. Rabi'u, Rabi'u ne ko? Rijiyar Lemu, hafizahullahu ta'ala, ga Dr. Jabir Mai Hula, hafizahullahu ta'ala, babbar magana, ga Dr. Ibrahim Adam Disina, hafizahullahu ta'ala, to dai ga Dr. Fa'izu Matan. Waɗannan ai dakatirori ne haka. Eh? Ina yake? To, babbar magana.
Allahu Akbar.
To, ina ga bari na, ai ban san haka ba. Dakta kawai da fara gani tsakani da Allah. Ina ga to dai. Ina ga yau sai mu dan tsawaita karatu, mu ba ɗan uwa minti 3 zuwa 5 5 mu gaisa da su. Ba karamar nasara ba ne.
Allah ya saka da.
Za mu samu fa'idodi masu tsada. Dr. Rabi'u, insha Allah, tafaddal.
Wancan na baya.
Dr. Jabir.
Bismillah.
Haka ko?
Kujeran so that ya zauna. Eh.
To, ɗaya daga cikin ku dai sharan fage, shi sai ya zo ya yi bismillah.
Bismillah.
Bismillah. Ɗaya daga cikin ku insha Allah.
Ya Sheikh.
Dokta, ku gabatar da ɗaya a cikin ku yi magana.
Ya Sheikh, bismillah.
Wanda kuka wakilta.
Allahu Akbar.
Bismillah. Ku gabatar da ɗaya a cikin ku. A ku fara, bismillah, kai dokta zo ka fara. Kai ka fara. Bismillah.
Malam, bari ya shi dan ɗaya ya
A nono ba da. Bismillah. A gaisa da zo ka fara gaisa da su.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nan da aka zo ni ɗan ƙaramin su haka, tsakani da Allah bai kamata in ce komai ba.
Allahu Akbar.
Sallallahu alaihi wasallam yana umurtan mu, yana cewa albarakatu ma'a akabirikum. In kuna son albarka, ku lazamci manyan ku. Sannan yana koya mana kabbir kabbir, a girmama na gaba, a girmama na gaba. Don haka ni malam jama'a cewa in gaisa da ku. Duk duniya babu gaisuwa da tafi assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Bismillah. To, Dr. Jabir, jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaikum.
Amin.
Malam ba bako ba ne a masallacin nan, na san kaman Dr. Jabir Maimuna, Dr. Rabi'u, Sheikh Muhammad Mustapha Imam Maiduguri da aka sai da Malam Madu Mustapha. Da dama sun yi darussa a wannan masallaci mai albarka insha Allah. So ba buƙatar da tsawaita. Sheikh Muhammad Mustapha hafizahullah na sha ambaton sunansa a darasi da dama a nan ko a tafsiri. So ina ga ba buƙatar a nan ma sai na maimaita. Bismillah akramakallah, jazakumullahu khairan.
وأنا أيضا أقول كما قال الأخ جابر، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
جزاكم الله خيرا. Allah ya sa mana albarka ya gafarta mana zunubanmu.
Amin.
‘Yan uwa, mun san cewa muna da ƙalubale a wannan ƙasa. Ɗaliban ilimi, kuna samun irin wayannan darussa. Malam cikin nasihansa ya faɗa, ya ce ba wai ku ji ba ne, a ji a tabbaka. Sannan kuma limaminmu da ya mana sallar magrib, ayoyin da ya karanta ina fatan ban manta ba. Ya fara da faɗin Allah subhana: ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallu anhu wa antum wa la takunu kal ladina qalu sami'na inna sharra ad-dawabi 'inda Allah summun bukum alladhina. Saboda haka wajibi ne mu mai da hankulanmu ga darussan da ake bamu. Darasi yana bukatan muraja'a, yana bukatan tabbakawa, kuma samun irin wannan lokaci, wannan yanayi, irin wannan majalisi na ilimi, a irin waɗannan wato 'yan uwa da Allah ya ba su kaifin ƙwaƙwalwa na hadda da bayarwa da sadaukarwa, gaskiya abu ne ba mai dawama ba. Sheikh Jafar rahimahullah ya sha faɗi, yana zaune a majalisin tafsiri, yana nuna mimbari, ya ce wannan mimbari limamin ko yana so ko bai so wata ran ba shi ba ne. Wannan kujerar da yake zaune ce ko yana so ko bai so wata ran ba shi ba ne. Yau gashi mun gani, maluma suna mutuwa, jahilai kuma ba sa karatu. Ina muka dosa? Kuma mun sani daga cikin ashratu sa'a an yurfa al-ilm, za a ɗauki ilimi. Ga munan muna karatun kamar ban maye. Saboda haka Allah muke roka ya ba mu zukata tsarkaku, masu ikhlasi, masu haddar abubuwa. Wanda majalisi, kamar da ɗan uwa ya faɗa, majalisi ne mai girma. In muka ce kowa zai magana, akwai abin magana da yawa, kuma lokaci za mu ɗauke wa 'yan uwa. Wasu suna da uzuri, ba su san cewa bayan darasi akwai wani zama da za a yi ba. Saboda haka Allah ya sa mana albarka gaba ɗaya.
Amin.
Kuma wayannan fuskoki Allah ya hada mu a ƙarƙashin inuwar al'arshi ran tashin kiyama. Alhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ai malam, su ma sai kowa zuwa ya sallama da
Allah ya saka da alkhairi.
Sallama. Tunda abin haka ne, ko sallamar ayi mu amsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Jazakumullahu khairan.
Allahu akbar.
Jazakumullahu khairan. Bismillah, doctor. Ayi sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.